Salamu alaikum. Ah, yawwa, Salim.
Ina ta kiranka a waya baka ɗauka ba.
No. Wai suna ofis na manta da su.
Au.
To ya aka yi?
Ka san me ya faru?
A.
A wani gani.
A. Hawa dai?
Ina zaune a kasuwa.
Eh.
Sai ga ta ta shigo ta zo siyan atamfa.
Tattera. To ya ƙoƙari da ita?
Ai tuni na sa 'yan sanda suka yi mata rum. Tana wurin mutumin ka.
A, DBO Bala?
Na ce ya ajiye ta sata ta yi
Sai baki na ne, ka ce mishi baki na ne. A'a. Allah ya taimaki mai gidana. A ka isa mana wallahi har ma ka yi tsururu. Allah wallahi. To ina baƙuwata? A'a. In ji dai ba a sel kuka sata ba. Yawwa, yau ai gara bayan kantar. Eh, to ba ni ta, ba ni ta. Ba komai. Eh, a kai mata. Albara gaji a bayan kantar suka aje ta. Ai magana take nan. Hello. Ya to ba ni ta. Miƙa mata. Hawwa'u. Kinga ba haƙuri za ki bani ba Hawwa'u. Ni ba haƙuri nake da buƙata a gurinki ba. Wai don ke wallahi an yi sha-sha-sha sakara wallahi. Mecece miliyan 1 daga dafa miliyan 1 shikenan sai ki batan dabo? Me aka yi miliyan 1 Hawwa'u? Ai tsayawa za ki yi in yi ba ni gishiri in ba kamanda. Ko ba haka ba ne ne? Ki bani abin da nake so. Ke kuma Allah kaɗai ya san abin da za ki samu nima a gurina. To yanzu daga dafa miliyan 1 kin gudu. Kin ga ba koke-koke nake so ba, ki saurare ni da kyau. Kin san A&B Plaza?
Gaskiya dai Alhaji matsalar guda ɗaya ce. Mahaifinta kaga limamin masallacin unguwansu ne, yana da wahalan sha'ani, wani irin juyayyen mutum ne shi. Amma fa akwai inda za mu samu abin da muke nema wajen mahaifiyarta, saboda mahaifiyarta tana da bala'in son kuɗi.
Ta samu. Zan baki kuɗi ki kai wa mahaifiyarta, sannan sai ki mata bayani filla-filla yadda ake ciki.
An gama Alhaji.
Amma ki sani wannan karan idan kika sake kika kauce da kuɗi na ko kika taɓa wani abin daga ciki, billahi lazi zan gigita rayuwarki. Allah sai na wulaƙanta ki.
Alhaji, matsala da ni da kai ai ta ƙare. Ai mun yi hannun riga. Ai insha Allahu ba za a ƙara samun kowace irin matsala tsakanina da ni da kai ba. Ai ba wannan maganan yanzu Alhaji.
Amma samu a samu matsala in kin ga dama. Kin san dai wancan karon da kika tafi da miliyan 1 ban neme ki ba, sai gashi kin zo hannu ina zaune. To wannan karan idan kika sake aka samu matsala tsakanin da ke, billahi lazi da kaina zan sa 'yan sanda su nemo miki. Allah.
Insha Allahu ma dai ba za a samu ba.
To da kyau. Kyau. Zan baki 500,000 sai ki kai wa mahaifiyarta, in ya so sai ki mata bayanin yadda aka yi. Daga nan kuma sai mai waya da ke.
Alhaji 500.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. Salamu alaikum.
A Hawwa'u.
Mama?
Hawwa'u, Hawwa'u.
Mama ina wuni mama?
Lafiya kalau, ina gajiya, dama gara da Allah ya kawo min ke, zo ki zauna.
Ni faru.
Ki ban 200.
Ha to ai mama ina ga 200 nan wallahi sai dai a yafe ta.
Dan Allah yafe?
To za mu gani
ba zan yafe miki ba. Haba da Allah. Wane ne yafe miki? Ai wallahi baki isa ba.
Mama.
Na'am, ina jin ki. Menene abin da kika zo da shi?
Mama.
Mama, ki saurare ni mana.
Na ce ina jin ki, ki ban 200 kawai, ni abin da zan saurara kenan yanzu 200 a hannu.
Yanzu mama, idan kika ji na zo miki da 500,000, yaya zaki?
Kin ga Hauwa, ba na fa wasa da ke, kar ki rena min hankali. Ki bani kuɗi na da.
Mama, na taɓa zuwa miki da magana irin wannan?
To yau dai kin zo da shi.
Mama, kina dab da samun ₦500,000, amma in kika same su nawa zaki bani a ciki?
Wai Hauwa, uwar me kike nufi ne da wannan magana? Kar ki rena min hankali. 200 na kin zo da ita ko dai baki zo da ita ba, ki kama hanya ki tafi na ta sake bin bashi.
Mama, nawa zaki bani?
Sai mu raba, sai mu raba.
Daidai?
Sai mu raba.
Mama, alƙawari kaya.
Naji.
Mama, alƙawari kaya.
Ko na za ta samu 500 ɗin, 500,000 ɗin ni ban san mata ba da ƙaryar tsiya malam.
To shikenan.
Ni ba na son shiririta.
Habba.
Kin zo ba za ki bani kuɗi ba ki tsaya kina min wani shiririta da shirme.
Ai Allah yayi lokacin mu yayi na arziki mama.
Iye? Wai da gaske kike?
Ga kuɗi nan.
Hauwa, ki gaya min gaskiya. Dan Allah dan Annabi, a ina kika ɗauko musu kuɗin nan?
Mama, ina fatan dai kin san Alhaji Sammani mai dala ko?
Sammani mai dala. To me gamin ki da shi?
To wannan kuɗin daga hannunsa suka fito.
Daga gurin Sammani mai dala? Ya ce a kawo min, ina ya sanni to?
Baki ya sani ba, Karima ya sani.
Karima, a ina ya ganta to Karimar?
Wata rana ta dawo daga Islamiyya, kawai sai suka ido huɗu da ita. Ya ji duk duniya babu wanda yake so sai ita. Kuma sannan ya gano ita matar aure ce. Sai ya ce to yanzu abin da za a yi, ta kashe aurenta, shi sai ya zo ya aure ta.
Ke Hauwa'u.
Wallahi umma, ai Allah yana son ku. Ai ku da talauci kun yi hannun riga. Kin ga idan ta kashe wannan auren nata a gidan wannan farfesan, shi kenan, kuma ya alƙawarin cewa duk shekara zai kai ku Maka.
Ke.
Wallahi ba zan ɓoye miki ba.
Eh.
Na same ta, na yi mata magana. Bayan da ban yi ta kashe aurenta ba, ta iya kashe aurenta ta fito. Saboda kin ga ran nan ma haka ya aika mata da ₦1 miliyan, amma ta saka in maida mishi ita.
Ina. Hauwa? Kina zance irin wannan guda biyar?
Wallahi kuwa.
Ya bata ta dawo ta mayar da shi?
Tsaf mako in gaya miki mama.
To kar ki damu. Wannan ba wani abu ba ne.
Kuma na san
Kin ji ko? Ungo.
cewa babu mai koya a ta.
Ungo kya ɗan kashe gararin ki ke ma da shi. Kin ji ko? A'a.
To ke mama, ke da muka da ke zaki za mu raba daidai da ke kuma sai ki ban 100,000.
Ai na ɗauka wasa kike yi. Ban san da gaske kike yi ba, amma kar ki ji komai, kar ki damu. Ba wani abu, kin ji?
Na ji, bari in kira miki shi a waya.
A'a. To.
Don ya ce idan na zo in kira ki gaisa.
To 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 to.
Halo Alhaji, ina wuni? Ina gajiya? Yau ga maman Kariman, to ku gaisa da ita. Gashi mama.
To to. To to. Eh, salamu alaikum Alhaji.
Wa alaikumus salam, ya gida?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ai na ji bayanin komai wallahi.
To in ji dai ba a yi mana mummunar fahimta ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu baki ɗayan mu. Allah sarki, Allah sarki. Na gode wa, na gode. Eh.
To gashi.
Allah alhamdulillah.
Ashe ni ma kuma ake a cire ni daga cikin harka.
A ya za a cire ki kuwa Hauwa'u? 200 nan ma na ban miki.
Ai mama, ko baki ban min ita ma ba zan biya ba.
Eh wallahi kake biya, na ban miki ma ita wallahi, kin san haƙƙi ne ai. Salamu alaikum. Ah, Karima.
Na'am Umma.
Ya yana nan? Mai gidan naki.
A'a.
To masu je ki sa suka taki zo nan mai magana.
Umma. Sannu da zuwa.
Ba zancen sanda zuwa ne ya kawo ni ba. Ashe ke mahaukaciya ce na haifa ban sani ba?
Umma, me na yi?
Yo me baki ba? Yanzu yarinyar nan kin san cewa Alhaji Sammani yana son ki. Yana son ki shine kika tsaya kika makale wannan badamasin? Dan tsaba bakin ciki da takaici? Mutumin nan irgo kuɗi har miliyan 1 ya baki ki mayar? Kin san a gidan haya muke? Ba mu da yadda za mu yi, talakawa ne mu. Ashe baki da mutunci, yar bakin ciki ce ke? Yanzu me kika ci? Me Badamasi ya baki? Shi ma kansa me ya samu? Balle ke.
Amma dai Umma, kin san ina da aure. Kuma ba a yin aure cikin aure.
Da na san kina da auren shine na zo yanzu in gaya miki. Ki gaggauta rabuwa da Badamasi, ki auri Sammani.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haba Umma.
Yanna, ni ce a'udhu billahi dan na zo gidanki? Kike ce ma a'udhu billahi ni ce shedaniyar?
Iya?
Ba haka ba ne.
To.
Umma, ban san ya zan yi ba, maganganunki ne suka yi min tsauri.
Oho. Tsaurin me suka yi dan an kashe wannan aure an ɗaura wannan? Ai ba wani abu ba ne. Shi ɗin ma da yake son ki, ai ba yana son ki da wani lalata ba ne. Son ki da aure yake yi, ya aure ki. To tsaya in gaya miki. Ba za in yadda ki min baƙin ciki irin yadda ni ne wa kaina lokacin ina budurwa ba da na auri babanki. Kin ji ko? Saboda ni ma kaina mai kuɗi ya fito yana so na, ban aure shi ba. Na zauna na makale na ce sai babanki.
Gaskiya Umma, ni ba zan iya kashe aurena ba in je in auri wani.
Ni kike gaya wa haka?
Umma, ba ni kaɗai Alhaji Sammani ya bi ba. Ya je ya bi Badamasi har ya yi masa tayin miliyan 5, amma bai ansa mai ba saboda na fi miliyan 5 a wajensa.
To tsaya in gaya miki. Wallahi wallahi ba za ki min wannan bakin cikin ba, ba za ki mana wannan bakin cikin ba. Kina ji na da kyau? Ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Ba shawara nake baki ba, umarni nake baki. Nan da awa 24 ki gaggauta ki rabu da Badamasin nan. Ki ji na gaya miki. In kuma kika ce mun ba haka ba, kika ki bin umarni na, ki bi abin da nace, na dinga fushi da keke na kuma tsine miki, ki bi uwa duniya ki lalace.
Umma.
Ki lalata da ni umman wa.
Salamu alaikum. Wai me ke faruwa ne? Eh?
Ba komai.
Ya sake ce ba komai. Yanzu yanzu fa na ga Umma ta fita ranta ɓace. Ke ma kuma ga halin da na take ciki. Ya kamata ki san wani abu. Ya kamata ki san cewa duk matsalar ta faru a gidan nan ba matsalar ki bace ki kaɗai, matsalar mu ce ke ni da ke.
Na manta in faɗa maka gawayin mu ya ƙare, sai yanzu da na zo zan ɗora girki sai na ga babu.
Ba damuwa, bari in je.
Yawwa, Badamasi gunka na zo. Badamasi, gara da na same ka a gida. Maza, kaga, zuwa ne dama ka saka min yata. Ka sake ta nace, ka sake ta.
Ya sake ni, Umma?
Ke min shiru, ba gurin ki na zo ba, ba da ke nake magana ba. Badamasi, nace ka saka min yarinya ta.
Haba Umma, ya zaki zo gidan mijina ki ce sai ya sake ni?
Ka sake ta nace.
Umma, ba zan saki matata ba.
Akan me za ka yi mana mugunta, Badamasi?
Mugunta kuma, Umma?
In ba mugunta ba yaya za a yi? Ko kai ne, inda kai ne mace aka aure Alhaji Sammani, Alhaji Sammani ya ce yana son ka, tun za ka kashe auren ka aure shi. Ai wannan mugunta ce, ni ban taɓa ganin mugunta ma irin wannan muguntar ba wallahi.
Gaskiya ina son ta Umma, ba zan iya sakin ta ba.
Ba za Badamasi, kai hankali, wallahi Allah idan baka saki yarinyar nan ba, idan baka saki yarinyar nan ba, wallahi zaka ga abin da zai same ka. Ka ji ko?
Ba abin da ya same ni Umma. Har kawai muna zaune lafiya da matata in sake ta?
Duk inda za ni zan shiga, ko bokaye ne sai na shiga in haukata ka, dan ni na gani kake so ka haukata.
Ki haukata ni?
Kwarai da gaske.
Haba Umma, dan Allah menene haka?
Ungo biro takarda, ko a jaka ban sako su ba, ungo rubuta ka sake min, ka saka min yata.
Wallahi ba wani saki da zan yi.
Ka saka min yata nace.
Ba zan saki matata ba Umma. Bari in je zan samu gawayin nan.
Nace ka saki, a tafiya kake? Badamasi nace ina magana ba kana ji na. Nace ka saka min yata. Ka saka min yata nace maka Badamasi.
Haba baiwa Allah, ya zaki biyo mutum a waje?
Ka dala min shiru, dan sa ido kawai. Ina ruwanka? Ya sarakan sa ido sa idinawa?
Allah baki haƙuri.
Da kai nake magana. Au, tafiya kai gaban ni? To shikenan. Au. Au, kuka ma kike yi? Nace kuka ma kike yi? Ki shiga ɗakin ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Gaskiya Umma, ba inda zan je.
Au. Ba inda zaki je kike gaya mu haka ne uwarki? Kike can ba inda zaki je? Ki shiga ɗakin ki je nace ki je ki ɗauko mayafi ki zo mu tafi.
Haba Umma, wani irin abu ne kike yi wannan? Ki ji tsoron Allah mana.
Ba ni da tsoron Allah kenan.
Ni ba haka nake nufi ba.
Haka kike nufi mana Karima? Yanzu Karima ce halin da muke ciki ɗin nan duk ke baki gani kika tausaya mana ba? Ki duba ki ga mahaifinki me yake da shi? Talaka ne talau. Sai ɗan tattasai da yake siyarwa duka duka jarin nashi na nawa ne? Na tattasai da tumatir ɗin. Iya? Nawa nawa ne? Ni kuma kin ga da halin da nake ciki, me nake da shi? Me nake yi? A kanki muka dogara, a kanki na sa wa ido. Cewa idan Allah ya sa kika samu auren mai kuɗin nan, Kin gani mun huta. To zo mu tafi. To haka sai in jaki
Wallahi Umma ba inda zani, ina gidan mijina, ina son mijina. Wallahi Umma ba inda zan je.
Kika dubi tsaba ido na kika gaya mu haka, kin fi son mijinki da ni uwarki da na haife ki na sha wahalarki. Ko? Na ɗauki cikin ki wata 9. Na ya sha wahalarki da wuyarki, duk da haka ban yi ba. To kika faɗa haka, to ina zaune ina lafiyayyen guri na a cikin ɗaki na za ki zo ku same ni. Ki mu zuba da ni da ki.
Abin da ya faru kenan.
Abin da ya faru kenan baba.
To abin da nake so da kai da Masi, kwantar da hankalinka. Babu wanda ya isa ya tirsasa ka ka rabu da matarka. Sannan kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa ya saka maka matarka in ba kai ba.
Haka ne baba.
Ka gaya wa ita Kariman, ka ce mata in ji ni. Kada ta yi biyayya akan wannan mummunar buƙatar mahaifiyarta ta.
Zan gaya mata insha Allah.
Sannan kuma ko da mahaifiyarta za ta tsine mata, to kar ta samu damuwa, wannan tsinuwar ba abin da za ta yi mata.
To baba. To na gode, za ta yi insha Allah. Yawa. Za ta yi. Amma Allah saka alheri.
Ya aka yi?
Amina, ashe baki da kirki. Ki ɗauki kafa Amina ki tafi gidan yarinyar nan. Suna zaune da mijinta lafiya. Ki rasa guzurin alherin da za ki kai musu, sai ki ce yarinya ta kashe aurenta. Kina nufin ta fito ki sa ta a gaba kenan ki tallanta. To ki buɗe kunnen ki in gaya miki. Wallahi wannan yarinya ko tsine mata kika yi, tsino nan ba za ta bi ta ba. Sai dai ke ki saurare ki ga abin da za ki gani a kanki saboda irin mummunan abin da kika shirya. Faɗa kalmar saki kawai. Al'arshin Ubangiji tana girgiza saboda maganar saki. To ba za ta yi miki biyayya ba. Ko kaɗan ba za ta yi miki biyayya ba. Sanda ta kika zo nan da ita, na gaya mata kada ta yi ta yi miki biyayya. Idan kuma kika gagare ni, to billahi allazi la ilaha illa huwa ɗauka ki zan yi in kai ki wajen hizba su gyara miki zaman ki akan irin wannan mummunar ta'ada da kike aikatawa.
To yanzu malam, dan an kashe wani auren an ɗaura wani laifi ne? Na ce dan an kashe wani auren an ɗaura wani auren laifi ne? Ka duba fa ka gani malam, a gidan nan fa gidan haya fa muke ciki, me muke da shi? Muna cikin gidan haya. Haba malam.
Ke baki da hankali. Mahaukaciya ce. To bari in gaya miki. Duk gidan da kika sani a duniya kowane irin gida ne. Wannan gidan sunansa gidan haya. Domin lalle ne wanda yake cikinsa, wanda ya siye shi ko ya gaje shi wata ran sai ya fita wani ya siya ko kuma wani ya gada. Ni yanzu Allah na sani, lahira ta na sani, babu ruwana da duniya. Saboda duniyan nan tsinanniya ce, ba ni ne na faɗa ba. Wa mul'unatin fiha ma fiha illa zikrullahi wa ma wala.
Allahu akbar.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi faɗi wannan magana.
Ah, malam kenan, wallahi ka ban wata ƴar bazawarar dariya. Ka kai ni gun ƴan hizba. Allahu akbar. Malam, tsaya in gaya maka. A gaskiya ni tun farko ma na yi kuskuren aurenka. Wallahi tallahi na yi da na sani ma da na aure ka wallahi.
Ba ki kika yi kuskure ba. Ke tuntuɓe kika yi. Ni ne ne kuskure.
Eh.
Idan ban da tsoron Allah na da tarbiyyata da sanin Allah na, wallahi tallahi da ke dai sai dai ƙasa ta ci naman jikinki dan ba mai aura.
Ba abin da ƙasa za ta yi da naman jikina ba, za ta ci naman jikina ba, sai dai ta tare ta ci naman jikinmu da ni da kai malam. Ehe. Miliyan 2 kuma ba wasa ba ne.
Tashi. Sale. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai kaga wannan hanyar ma da nake ganin za ta kawo wuta, ita ma ɗin ta toshe, da nake ganin hanyar mai ɗan ɓullewa ɓullewa, ita ma hanyar ta toshe. Kuma billahi lazi nisa da ba zan haƙura ba.
Allah.
Da malamai zan haɗa su.
Ai ba za ta kai mu ga haka ba. Abin da nake so da kai Alhaji, ka bari zan gaba da masin ni da kaina. Idan Allah isa na samu nasara, to in kuma ban samu na yi nasara na samu galaba a kansa ba, to zan yi amfani da wani tunani na daban. Ka bani daga nan zuwa faɗuwar rana.
Ko?
Wulaƙancin da mahaifiyarki take yi ya fara yin yawa. Abin ya fara kai ni bango wallahi.
Dan Allah Badamasi, kar ka bari wa'annan mutanen su samu abin da suke so.
Kin san shi wulaƙanci idan ana wa mutum yau ana wa mutum gobe. Akwai iya adadin yadda za a kai mutum ya ji ya gaji ba zai iya jurewa ba.
Shi yasa nake son ka daina wannan juriyar duk wanda ya maka karama. Ko da mahaifiyata ce, tunda bata ji kunyar rima ba, ai sai karama.
Mahaifiyarki ce fa, ina zan iya? Ke ma kin san ba zan iya ba.
To yanzu abin da za a yi, ka sama mana wani gida mu je mu koma ba tare da ka gaya wa kowa ba, ya fi mana kwanciyar hankali.
Eh, ni nake sallama. Barka dai. Ina gajiya. Sunana Alhaji Sale, kuma muna tare da Alhaji Sammani. Na zo ne na ɗan baka wasu shawarwari kaɗan.
Shawarwari kamar yaya kenan?
Ƙwarai da gaske.
Ko dai Alhaji Sammani ne ya turo ka gurina?
A'a, bai ma san cewa zai zo nan ba. Kar kuma ka ɗauka na zo ne kan na baka baki ka saka masa mata, ka saki matar ka ya aura ko ɗaya. Na zo ne domin na tsame ka daga cikin haɗarin da kake ciki.
A'a, ba na cikin haɗari. Ni nan da ka gani ba na cikin haɗari.
A'a, kai kake cikin haɗari. Domin da ka san Alhaji Sammani irin sanin da na mai, da maganan ma baka bari ta kawo ga haka.
Kaga, gaya min, shin wace magana ce ta kawo ka? Me kake so ka gaya?
Abin da yake tafi da ni gaskiya, musulmi dan uwan musulmi ne, kuma baran ji daɗi cewa akan wani abu da bai taka kara karya ba ko bai fi ƙarfin yardarka ko kuma niyyarka ba ya zama cewa ka sulwantar da rayuwarka. Akwai shiri da Alhaji Sammani yake da shi na cewa a kawar da kai.
Haba!
Kwarai, saboda shi to mutum nawa ya kawar? Ai ya kawar da sun fi dozin. Duk wanda i nemi ya shiga gonarsa in dai matsawar ya ga bai zai samu abin da zai abin nan ba, da rasuwa ne.
Allah sarki.
To akan me ko kana matashi da kai da ƙarfinka, rayuwarka yanzu ka taso a kurin ka zo akan mace, gwara ka sakan masa matar je can shi aura, kai ka karɓi 'yan kuɗaɗenka masu kauri, in ma ƙasar za ka bari ka bari ba. Abin wallahi tallahi.
Wato so kake in ji tsoro ko? To ban ji tsoro ba. Ka ji ko? Ban ji tsoro ba. Wato an turo ka zo ka yi min barazana ko? Ni da kake ganin na fi ƙarfin wallahi min barazana. Ka ji ko?
Abin
Ba zan rabu da matata saboda wani ya aure ta ya bani kuɗi ba. Ka ji? Na san hakkin matata. Na san kuma mutuncinta.
Ni kwaɗayin da nake ma za ka iya neman ƙari idan abin da aka ma ta yi ne bai ishe ka ba.
Ai ka riga ka ga magana, kwaɗayi kace, to kai kake da kwaɗayi, ni ban da kwaɗayi. Ina da wadatar zuci. Saboda ka gaggauta barin ƙofar gidana domin ban yarda cewa ba shi ya turo ka ka zo ka gaya min wannan maganganun ba. Ka ji ko? Ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana, nan gaba kuma ka sake dawo ƙofar gidan nan. Abin da zai faru fa ba wannan musayar magana da muka yi ba ne, abin da zai faru sai dai kaga hannaye suna aiki kawai. Wallahi. Ja motar ka bar ƙofar gidana. Janye motar ka da wurin Allah. Ta ishe ni gani a ƙofar gidana. Yana kana jira?
A A shikenan to, ka san al'amari na rabo.
Je ka mana.
Idan rabo kuma mutum yana bin sa yana ƙi. Ka zaka abin da ana kana ta fama da talauci.
Kazamin shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye ina zan
Salamu alaikum.
Salam.
Ina gajiya. Alhamdulillah.
Madalla.
Ya layi kuma na ga an abubuwa baka waye da ni ba.
A ban san ka ba.
Gaskiya ne. Sunana Alai Sale.
To ikon Allah. Sannu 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 Alhaji Sale.
Ni muna tare da Alai Sammani mai dala.
Samida. To.
To na zo kan magana ne akan ɗanka Badamasi.
Ha. To mu ji.
A'a, dakata, kar ka ɗaga murya. Ba wani abu ne ya faru ba tukunna, amma dai yana gab da faruwa. Don haka shi ya sa na zo na baka shawara. Shi kuma shawara in ka ɗauka ka bashi, ko kuma kai ka ɗau mataki tunda kai ne mahaifinsa. Akwai maganar yarinya da shi Alai Sammani ya gani yake so.
Magana ne na matarsa. A kuma ta magana guda ɗaya ta yi shi.
Dakata, ba ca ne ka ɗaga murya ba, ko ba haka ba? Ni ban ga dalili akan me Allah ya dasa so a cikin zuciyar Alai Sammani na yarinyar nan, Amma kuna nema ko kuma shi Badamasi yana nema i banga-banga i hana. Ya san irin abin da zai janyo kuwa sakamakon wannan aiki da yake nema ya aikata.
A?
Menene Alai Sammani bai masa ba? Miliyan 5 ya ɗauka ya bashi, miliyan 7 ya ɗauka ya bashi.
Ya karɓa?
Abin da ina zuwa dai tukunna, amma yaron nan ya dage. Ina zuwa Alhaji, ina zuwa.
Ya kana zuwa ka ce an bashi miliyan 5, miliyan 7, ya karɓa ne?
Ina zuwa. To kuma dai bai karɓa ba.
A?
To amma ina son in gaya maku akwai fa matsala.
Matsala kamar ne?
Eh, in ba a yi wasa ba za a yi gawa biyu. Dan na ga kai shekarunka sun ja. Za ka rasa shi kuma za ka zo watakila bugun zuciya ya same ka sakamakon rashin ɗanka ka rasa kai ma rayuwarka.
Saboda me?
Ana nan ana shiri na yadda za a kawar da shi, sai dai a waye gari ka ga gawarsa.
A kashi?
Tabbas.
Gawa biyu ba za a yi ta ba. Ɗayan ma ba za a yi ba. Insha Allah dai ba za a yi ba.
To ka yi daidai.
Wato shi bai da imani.
Azzalimi ne, bai da imani. Ka lallaɓa yaron nan, isa kan masa yarinya, mecece mace, isa kan masa Alai Sammani ya je mallaki abarsa, ko ba ka ba, shi kuma ya zo ya ci gaba da ɗora rayuwarsa, ya samu ransa kuma ya samu ɗan wani abu ya zuba aljiwansa. Amma matsawar ba haka ba akwai matsala, na gaya maka. Shi yasa na zo ka ja hankalin ɗanka a ɗau matakin da ya dace.
Ko ne shikenan a kashe mutum da shi da matarsa.
To shikenan, ku yi abin da ya dace, ni dai kaga na tafi, na gaji. Sunana Alhaji Sale, sai an jima.
Na rikita kan mijin. Na rikita kansa. To amma fa matsala ɗaya, uban yarinyar nan bai goya min baya ba. Asali ma ƙarfin gwiwa yake bata. Shi ne nake so shi ma a san yadda za a yi a jawo hankalinsa.
Kamar me kike so a yi masa?
To ka dai ga Alhaji nan gidan haya muke. Amma nan maƙotanmu, maƙotan nan namu, sun an gina wani gida, sabon gida na nan. Ɗan ƙarami haka kuma sai da shi suka ce za a yi. To shi nake so ka samu idan aka sai gidan. Abin da mutumin nan bai yi ba tsawon rayuwarsa yanzu ka yi masa, ai kaga an shawo kansa.
Wannan kuma gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
In dai har gidan na sayarwa ne, to kafin rana ta faɗi ya zama naku in Allah ya yarda.
Alhamdulillah Alhaji.
Akwai wani abu?
To amma kuma akwai wani hanzari fa ba gudu ba Alhaji. Idan an tashi sayan gidan nan, sunana za a saka. Ka san dalili? Ba dan komai ba saboda idan muka tirza muka tirza yaƙi, to sai in ce masa ya bar min gidana. Kaga dole zai dawo hankalinsa.
An to an gama Hajiya insha Allah.
Kuma ka san shekara da shekaru ai bai yi gidan ba. Abin da ya kasa ka masa?
Gaskiya ne ai an gama. An gama, an gama Hajiya.
Yawwa, to ba damuwa.
An gama Hajiya.
To shikenan, Allah saka da alheri.
Amin.
Ka tashi mata kafa da kafa, ka je ka sami yarinyar ka sake ta.
Saki baba?
Ni na gaya maka.
Ba ita kaɗai bace mace. Ka sake ta mana. Mu fa kai kaɗai ne ɗanmu.
Kun gane baba, wannan mutumin ko bani da shi.
Ka dara kaza, ka ji ƙarfe mana baki.
Idan ba ka sake ta billahi sai na tsine maka.
Tsinuwa baba?
Tsinuwa.
Ni ba zan tsine maka ba. Amma fa babu ruwana da kai. Har sai ka saki yarinyar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina. Oh.
Lafiya Badamasi, me ya faru?
Waɗannan mutanen sun je sun sami iyayena. Sun musu barazana. Sun gaya mahaifina cewa idan har ban rabu da ke ba, komai yana iya faruwa. Saboda ka mahaifina ya gaya min cewa an ban rabu da ke ba zai tsine mu. Mahaifiyata kuma ta ce ba za ta ƙara yin magana ba. Sai na sake ki. Gashi. Na sake ki saki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Badamasi ni ka saka.
Ki haƙuri. Amma na miki alƙawarin cewa ba zan karɓi ko kuma a wajen Alhaji ba. Kin ji?
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
Yawwa. Lafiya, me yasa muke kuka? Karima? Me ya faru?
Shikenan umma, hankalinku ya kwanta, kun kashe min aure, kun raba ni da mijina.
Alhamdulillahi Karimatu. Ai abin da ake nema kenan. Kai, alhamdulillahi, Allah na gode maka.
Wallahi kuma ku tsaya ku saurari naku, ina zaune Allah zai saka mani.
Dama yanzu kin gani shirin da na yi gidan boka zan tafi. To tunda Allah ya kawo ki, na haƙura na fasa, bari mu da mayafi. Ki daina kuka, wannan abun farin ciki.
Shirin da hankamin ban ji daɗinsa ba.
Na yaba da halinsa.
Ina zan zauna samu sanyi.
To, ƙaddara aure ta riga ta ratsa tsakanin ku, ma'ana abin da nake nufi rabuwar aure. Da auren da yake a duniya kowane iri ne, to rai yake da shi kamar yadda kowa yake da rai. Duk lokacin da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen sa, to karewa zai yi. To abin da nake so da ke, ki imani da Ubangiji, ki rungumi ƙaddara da Allah Ubangiji ya ɗora miki. Kamar yadda dama duk mutumin da kika sani a duniya Allah Ubangiji yana jarrabarsa da wani abu a rayuwarsa. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin littafinsa mai tsarki, yake haɗawa har da lamul ƙasami. Ubangiji yake rantsuwa yake sha lalle za mu jarrabe ku. Ƙarshen ayar Ubangiji yake cewa dan mu ji me, saboda mu ji ƙasƙantar da kanku me za ku ci. Amma sai Allah yake cewa ku yi bishara da masu haƙuri. Da nassin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ubangiji bai taɓa yi wa bawa wata kyauta kowace iri ce wacce take da faɗi take da yalwa irin haƙuri ba. Bahaushe kuma yana cewa duk mutumin da yi haƙuri ya ce bai yi nasara ba, to a gaya masa kaɗan ya yi. Ki jure, ki manta da Badamasi, domin kowane irin aure da kika sani rai yake da shi kamar kowane mutum yana da lokacinsa. Idan Allah Ubangiji ya kawo ka'idarsa to karewa zai yi. Ki wanke zuciyarki, ki shiga gidan Alhaji Sammani da zummar zaki biyayya ga mijinki na aure. Zuciyarki na tabbata ba ta son Alhaji Sammani. To amma idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala Ubangiji, kika san cewa aure zaki, biyayya zaki, Alhaji Sammani shine zaki bi taka kafarsa ya daga ki bi ki shiga aljannaki. In ya taka kafarsa baki bi ba, to kin kaucewa aljannaki. In kika ɗauka haka a cikin zuciyarki, to Allah Ubangiji zai taimake ki, ki ji kina son sa. Wannan shine farkon ki da ki, saboda ke ba kya son sa, amma na tabbata shi yana son ki. Aure ibada ne. Nan gidan ba gidanku ba ne. Gidan mijinki shine gidanku. Da Sammani da Badamasi ba su da bambanci, kawai auren ne yake tsakani, tunda wancan ya mutu wannan kuma Allah ya ɗaura shi, to bai yadda kika yi wancan wajibi shi ma wannan ki masa.
Baba, dan Allah ka sa in aure wanda ba na so.
Karima, abin da na gaya miki a baya kamata ki tuna na. Idan kika wanke zuciyarki, kika fawwala wa Ubangiji, kika rungumi kaddarar da yake ɗora wa bayansa, baki bijire masa akan irin abin da yake ɗora bayansa ba. Kika shiga cikin gidan Alhaji Sammani da zimmar mijinki ne zaki masa biyayya irin ta mijinki sau da kafa, baki shiga da wata niyya take tirsasa shi akan wani al'amari ba. To Allah Ubangiji zai canja zuciyarki ji ke ma kina son sa kamar yadda shi ma yake son ki.
Shikenan baba, zan yi biyayya ga duk abin da ka umarce ni da shi.
To masha Allah. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Mu gani? Bani ni ban na gani ma ni zan fara gani.
Kai.
A'a.
Me ya faru?
I don't know, like na ji tana joking haka. Hello? Yes, dear. Kana ta ina ne? Wallahi ni ga nan ina kan titin Jambulo, mota na ne dan ɓaci haka na. I don't know, like na dai je na ta joking haka, so na yi parking ina. Okay, za ka zo. Alright, sai ka zo.
Kika ce mota ta samu matsala?
Wallahi motar ne ya ki tashi tun ɗazu, yana ta jerking haka, kuma daga baya mata mutu, na yi ta kicking, na yi ta kicking, ya ki tashi.
Lafiya lau. Abinda za a yi, ku shigo mota ta mu je, in yaso sai in turo makaniki zo ya ɗauki motar taki.
Daddy.
Na'am mamana.
Dama akwai maganar da nake so mu yi.
To, da zo mu ji ta, Allah ya sa mai daɗi ce magana.
Mai daɗi ce Daddy, aure zan yi.
Aure mamana yanzu?
Aure Daddy, wallahi na samu wanda nake so ne shi yasa.
Kun ji? To ai ni mamana na zaci baki fara tunanin aure ba yanzu.
Wallahi Daddy.
To alhamdulillah, alhamdulillah haka ake so. Wace harka yake yi ko kuma wani aiki yake?
Daddy ba wani mai kuɗi ba ne ba, kawai dai yana da rufin asirinsa, kai zaka mai da shi mai kuɗin.
Ah, mama na kenan. To ai tunda kina son shi sai a nemi gurin da za a makala shi ma ya samu rufin asiri.
Yawwa Daddy.
To ai tana da gaskiya. Eh?
Mun ma yi magana da shi, jibi zai zo ya gaishe.
Allah ya kai mu jibi. Ai tana da gaskiya, in dai har kina son shi to tabbas ba za a rasa gurin da za a saka lashi bai samu rufin asiri.
Da amin Daddy, thank you.
Kai kuma sai ka biye mata, ni wallahi mamakin da nake yaran yanzu, yaushe ake wannan abin da ko magana auren mutum ake tashi.
Wannan ni da uwata, wannan fa zancen ni da uwata muke magana ne.
Welcome my husband.
Haba, tun ba a bani ba.
Ah, ai ka san ni da abin da nake so shi abba na yake so. Wani lokacin ma ni nake sa shi abu.
Allah ku ƴan lelan abba.
Kuma ƴan lelan mijinta ba. Mu je, suna ciki suna jiran ka.
Sadaka tasuwa.
Da abba na da momi da kishiyarta.
Ke da Allah ba kishi ake cewa ba, cewa ake aboki sa.
Kishiya ake cewa. Assalamu alaikum. Daddy, ana zaune? Wannan
Wannan ne baban naki?
Eh, shi ne. Ka san shi ne?
In dai wannan ne mahaifinki, to ba zan iya auren ki ba.
Me yasa?
Mahaifinki mutumin banza ne mai keta hakokin Allah. Shiru. Likafata da ta yarka ba za ta haɗu ba domin tarbiyya ta daban take da irin taka.
Kai, zo ka zauna mai magana. Zauna, ina so mai magana.
Ya zanya da raina, ya zanya da raina, ya zanya da raina.
Daddy, don Allah ka faɗa mun me tsakaninka da Badamasi.
Wato
Da Karima matarsa ce. Na ganta, na ji ina santa, na yi masa dole ya sake ta. Hakika na sha fama da iyayenta kafin ita ma suka matsa mata sannan ta aure ni.
Wallahi Daddy, ka san yadda za ka yi. Ni yadda za ka yi, ka san yadda za ka yi, amma wallahi ni in ba da Badamasi ba ba zan iya rayuwa ba.
Umita, bai kamata ki dogara da kuka ba fa. Kuka fa ba zai taimake ki akan wannan abun ba. Shi wannan mutumin da yake so ba duk duniya ba wanda ya tsana irin mahaifinki. Aurenki da shi ba zai yiwu ba, ki cire shi a ranki, kin ji ko? Kin ga mahaifinki ba abin da baya sama miki a duniya, duk abin da yake ce kina so. To amma yau an zo gabar da ba zai iya samun miki shi ba.
Kada ki ƙara faɗa mata wannan magana. Da ni da ‘yata duk abin da muke nema a doron duniyan nan sai mun same shi. Kamar yadda na so matar wannan yaro na kuma aure ta, ita ma tabbas sai ta aure shi.
Ni Daddy, ba yanda za a yi na ce ba na san shi kawai kai daɗin Allah.
To ko kin same shi, kin same shi. Duk yadda zan yi in aura maki shi sai na yi haka. Ki share hawayenki, ba na son ganin kukanki mamana.
Ka zame shirin da hankalin ban ji daɗinsa ba. Ina waiwaye, ina zan zauna in samu sanyi.
Amin alaikum salam. Ha. Iko Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Alhaji Sammani Mai Dala. Na san ko da baka iya tuna sunan ba ta fannin kasuwanci, ba za ka rasa tuna sunan ba bisa ga abin da ya faru ni da ɗanka kamar kimanin shekaru ƙwarai.
Mai dala, mai dala, haka, haka, haka. Yanzu wani lalatan kuma yaron ne ya sake zuwa ja mu?
Babu wata matsala. Ka kwantar da hankalinka. Wato Allah ya hore min wata ‘ya wacce nake masifar so fiye da komai kuma fiye da kowa a doron ƙasar nan. Allah cikin hukuncinsa muna maganar aurenta, ta ce za ta gabatar mun da saurayin da take so ta aura, na ba ta umarnin ta hakan. Wato wani hukuncin Allah tana kawo saurayin nata gidana sai muka yi kicibis, ashe Badamasi ne dan wajenka. Ba matsala ba ne dan Badamasi ya ce yana son yata. Ka saurare ni ka ji. Badamasi ganin cewar ‘yata ce sai ya ce shi ya fasa, shi ba zai aure ta ba, cikin bambami dai ya fita. Sai nake ganin Badamasi ya kasa gane hukuncin Allah akan abin da ya faru tsakanina da shi. Hakika na ga matarsa, Allah ya jarabce ni da santa. Sai gashi shi ma ya ga ‘yata ta cikina, Allah ya jarabce shi da san ‘yata. Kaga akwai hikima.
Akwai hikima cikin wannan al'amari, akwai abin da Allah yake so wa'azantar da mu a ciki. To amma Badamasi ya kasa gane wannan. Allah ya sani ni bana gaba da shi. Wallahi bana gaba da shi, na yarda haka Allah ya tsaro mana. Allah shiga wata mana. Ina so in shaida maka. Zan saya muku gida na miliyan 5. Zan baka naira miliyan 5 domin ka ja jari a hannunka. Kuma na yadda na amince ni bana gaba da shi. Zan ba shi ‘yata shi Badamasi naka. Zan ba shi ‘yata ya aura, kuma zan sama masa aiki a inda baya zato. Zan ba shi ‘yan kuɗi da zai riƙa juyawa a hannunsa. Idan har ya tsallake wannan, ni kuma ban san irin ta yadda zan shawo kansa.
Haba, ya ma isa ya tsallake? Abin da ya faru ba ya riga ya wuce ba. Yanzu kuma ga wani alherin ya zo mana. Za ka ce za ka guje shi, wallahi baka isa ba.
Ni ma abin da na gani kenan. Eh? Abin da na gani kenan, ban ga dalili da za a ce ka bijire ba akan wannan.
Baba, ya kamata ku gane fa wannan mutumin ba don mu yake wannan abin ba. Yana wannan abu ne saboda yarsa, dan baya son ɓacin ranta.
Daman dan kai yake yi? Ai daman dan ita yake, yarinya me ma laifinta ma tukuna ma ne a ciki.
To ita ne ta yi maka saboda Allah. Eh? Idan har shi uban ko wani kuka yi wani rigima da me yana ta a ciki?
Kaga. Haka za ka zauna baka da aure? To bari ka ji in gaya maka. Wannan yarinyar dole ne ka aure ta. Wannan umarni na ne.
Tunda kun ce haka ba damuwa. Allah sa haka shine mafi alheri.
Tunda mun ci haka.
Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Haka nake so in ji ka amsa mu.
Ka zame shirin da.